Majalisar Dattijan Najeriya na son a tsagaita wuta a Gaza. Majalisar Dattijan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayyar ƙasar ta haɗa kai da wasu ƙasashe domin yin kira a tsagaita buɗe wuta a rikicin Isra'ila da kuma Hamas. Tun ranar 7 ga watan Oktoba ne sojojin Isra'ila suke yin ruwan bama-bamai a Gaza bayan mayaƙan Hamas sun ƙaddamar da wasu hare-hare wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 1,400 a Isra'ila, wanda mafi yawancinsu fararen hula ne, a cewar hukumomin Isra'ilan. A cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, adadin waɗanda suka mutu a Gaza ya zarce mutum 10,000, ciki har da yara sama da 4,000. A wani ƙuduri da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila daga Kano ta Kudu ya gabatar ranar Talata, Majalisar Dattawan bayan muhawara mai zafi ta bayyana mace-macen da ake yi, adadin waɗanda suka rasa rayuwarsu da kuma muhallansu sakamakon rikicin Isra'ila da kuma Hamas a matsayin abin tsoro. Yayin da suke bayyana ra'ayinsu, 'yan majalisar sun yi Allah-wadai da ƙasashen da aka yi na ɓangarorin guda biyu da kashe-kashen da aka yi na ɓangarorin guda biyu, sannan suka buƙaci a zauna lafiya domin kaucewa abin da zai kai ya komo da kuma yaɗuwar wannan rikici a faɗin duniya. Wannan kira na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara jaddada buƙatar tsagaita wuta cikin gaggawa, inda ta bayyana Gaza a matsayin maƙabarta ga ƙananan yara, yayin da adadin wanda suka mutu suka haura mutum 10,300. Tabbas dai rikicin Gaza da rikicin Falasɗinawa da Isra'ila a yanzu haka ya haska wani haske a faɗin duniya, inda ƙasashe da dama suka nemi lallai-lallai a tsagaita wuta, ciki har da tarayyar Najeriya.